الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الحدي حدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Iyaye mata masu albarka da yan uwa mata masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar kullum Alƙur'ani mai girma ya tara mu domin mu bibiyi saƙon da ke ciki, mu fahimci abin da Allah ke nufi da mu, mu fahimci dokokin Allah na yi da bari, sannan mu fahimci ya za mu mu'amalanci Alƙur'ani. Wannan ita ce manufar taruwan. Yau muna 9 ga watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1443, wadda ta daidai da 10 ga watan Afrilu, haihuwar Annabi Isa shekara ta 2022. Muna nan a wannan sura mai ɗimbin saƙonni, mai ɗimbin hukunce-hukunce, wanda kai tsaye ka ce ana fito mana da saƙon gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa malamai suka ce in kana so ka san gidan manzon Allah ka je suratu Ahzab. A suratu Ahzab za ga kamar da kai aka rayu sanda manzon Allah yake nan. Za ka yi ta ganin ana gaya maka matsalolin gidan manzon Allah, abubuwan da ke cikin gidan manzon Allah, ya matan manzon Allah suka rayu, ya shi manzon Allah ya mu'amalanci wa matansa, yaya mu'amalar sahabbai da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wata sura da ta yi irin wannan fashin bakin duk Alqur'ani kamar suratu mene Ahzab. In akwai wata sura da ta tabo wani sashe bai kai na Ahzab ba, ita ce suratul Nur. Ita ma ta yi nata tun daga mas'alar Sayyidatuna Aisha na hadithul ifk, an gane ko, har zuwa mas'alar neman izini idan za a shiga mai gida da dai sauran matsaloli. Sura karama Kanwarsu a cikin surorin da ta taɓo gidan manzon Allah ita ce suratu Tahrim. Me yasa? Saboda ta yi magana akan matsalar da ya faru tsakanin Hafsa da manzon Allah da Sayyidatuna Aisha da Mariyatul mai Qibtiyya da kuma Sayyidina Umar, Allah ya ƙara musu yarda. Saboda yan uwa masu albarka, babu abin da yake Alƙur'ani daɗi tun daga tilawar shi da irin saƙonnin da yake ciki. Idan ka ɗauki kissa a Ƙur'ani kamar kissar Annabi Musa kana karantawa, sai ga kamar abin da ke faruwa kana zamanin abin ya faru. Saraka Alƙur'ani mai girma, babu wanda ya ci ribar Ƙur'ani sai wanda ya daure ya koyi Ƙur'ani kuma ya ƙoƙarin sanin menene ayoyin Ƙur'ani suka kunsa. Shi yasa wajibi ne ga musulmi ya san Ƙur'ani. Babu uzuri ga duk musulmin da ya bar duniya bai san Ƙur'ani ba, ba uzuri. Ba uzuri, Allah ba zai daga maka kafa ba. Ka zo duniya baka da malamin Qur'ani, ka zo duniya baka da wani wanda kake zama gaban sa yana koya maka Alqur'ani, ba uzurin da zaka ba Allah. Bayan ka iya karatun Qur'ani kuma ka nemi wanda zai maka fashin baki, ana gaya maka ayan nan ga abin da take nufi, wannan ga abin da take nufi, wannan ga abin da take nufi, har ka gane kai meye naka meye ba naka ba. Rashin sanin Alqur'ani na iya sa ayar da bata magana akan ka ka ɗauka akan ka take magana, ayar da bata magana akan wani ka ɗauka akan shi take magana. Suragan wa masu albarka, mu daure mu san Alqur'ani mai girma, mu san abin da yake nufi. Allah muke roƙo ya samu dace. Kai tsaye jiya Allah ramma Allah ya masa albarka, Malam Aminu ya tike a aya ta 51 ko ya ce ce turji man tasha'u minhun wa tuwi ilayka me man tasha. Da sannu zai tashi a aya ta 52 insha Allah ta'ala. Na
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يحل لك النساء من بعد ولا أن تبدل بهن من أزواج ولو أعجبك حسنهن إلا ما ملكت يمينك وكان الله على كل شيء رقيبا.
Ubangiji ta'ala a wannan aya malamai sun mu aya shimfiɗa suka ce lamma khayyara annabi sallallahu alaihi wasallam fi amri nisa'i, a yayin da annabi ya baiwa matansa zaɓi game da al'amarin matayensa. Zaɓi shine lokacin da suka nemi abin duniya. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna me turidna alhayata ad-dunya wa zinataha. Sun nemi abin duniya, suka yi mitin, suka ce suna son leshi na zamani, suna son sarƙar zinariya, suna son freezer a cikin ɗaki, suna son tilin ɗaki, suna son kaza, suna son kaza. Sai Allah ta'ala ya ce to ya Rasulullahi, mun ji matsalolin matanka, mun ji bukatunsu, yanzu ka kira su duka ku zauna, ka ce musu to duk wanda take bukatan wayannan ta list din abin da take so, kuma ta ce ni ce wance ina son wayannan ababen, wance ma ta ce ita ce wance tana son wayannan ababen, in ji Allah. Idan sun gaya maka fata alaina ummati akun, su zo za mu ba su abin da suke so na jin daɗin, amma fa ƙarshe wa usarrih kunna sarahan jamila, za a sake su. Domin kai ba mu ce za ka mallaki wannan ababen duniyan ba, kuma duk matan da za ta rayu da kai ta yi haƙuri da yadda kake kai jin daɗin ka da su ba nan ba ne, a ina ne? A can. Ku kalla, manzala bai more ba a ginin gida. Ɗakin da annabi yake aure da matayensa, idan ka tsaya a tsaye kanka na iya taɓa rumfar ɗakin, kanka na iya taɓa rumfar ɗakin. Idan manzo Allah ya kwanta ya miƙe kafafuwa, kafafuwan shi na fita daga ƙofa. Manzo Allah idan yana qiyamul laili, sai da tana shi takan kwanta a gaba tana bacci yana sallah. Tace wallahi idan da ya sujuda sai ya zunguri kafarta ta ja kafa, sannan ya sami inda zai dora goshinsa. Ɗakin ma bai da yalwa, ɗakin bai da bisa. Jama'a haka gidan yake. Magana a mori duniya a gidan babu. Sannan mu koma kayan more rayuwa na cikin ɗaki babu. Sannan mu koma ɓangaren abinci. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim, Sayyidatuna Aisha take cewa wallahi jinjirin wata kan fito, wani ya fito, wani ya fito, wa ma uqida fi baitir rasulillahi sallallahu narun. Tace ba a ɗora tukunya a gidan wa manzo Allah. Sai ɗanta ɗan ‘yar uwarta Asma'u, Urwatu bin Zubair, ya ce ya khala fama aishukum, to da me kuke rayuwa? Sai ta ce al-aswadani, baƙaƙe biyu, at-tamru wal ma.
Ta ce da dabino da ruwa. Sarkan gari ya waye, mai bawa sai ta ce ma bawa haka tsinko mana dabino, sai a kawo dabinon, sai a ci, sai a mai a sha ruwa, kowa haka a sasanta. Kun bayyanci maganan ai, haka ake yi. Abin da ke faruwa kenan, ba a mori gidan ba, ba a mori kayan more rayuwar gidan ba, ba a mori abinci ba, ba abin da aka mora. Allah ta'ala ya ce su yi haƙuri, su abokin zaman su ba mu tsara zai mallaki wayannan ya tara ba. Kai, manzo Allah ya taba zama daga shi sai riga, rigan ma ta fara laushi, tana son ta yage. Aisha ta ce, ya Rasulullah, an ce wani ɗan kasuwa bai Yahude ya siyo kaya daga Sham masu yawa, ka je mana ya baka yadi ɗaya da zai ishe ka rance, in ka samu kuɗi ka yi mai ka bashi. Manzo Allah ya ce, Aisha, ina gudun kada in je ya hana min. Sai ce ka je mana, me zai sa ya hana maka? Manzo Allah ya je ya yi magana, mai Yahudan ne ya ce ba zan baka ba sai da kuɗi. Haka manzo Allah ya dawo ya ga ma Aisha, ran ta ya ɓaci, ta ce mutanen nan ba ku da mutunci, manzon Allah ya nemi kaza ku hana shi. Ku duba rayuwan. To Allah ya nuna matan Annabi sallallahu alaihi wasallam su yi haƙuri, su da su nasu daɗin a can. Wallahi in kaga Aisha a lahira ko kai sai ka ce wato ita ce mai lahiran gaba ɗaya. To budurwa ce, ta yi haƙuri da kankantan shekaru, duk abin da budurwa take so tana so, amma ta jure ta ce ba matsala, tunda dai a can za mu ji daɗi. Kun bayyanci maganan ai? Ya ku iyaye mata, ku yi haƙuri da samun mazajen ku. Wallahi duk wanda ya aure ki, ya aure ki ne ba dan yana kinki ba, dan yana son ki. Mutum nawa ya tsallake ya ce sai ke yake so. Baki iya tuna sanyin da mai neman ki, wato mai gidanki ya sha? Baki iya tuna zafin da ya sha? Ba za ki iya tuna ruwan saman da ya sha koran shi daga wurin taɗi ba? Ba za ki iya tuna yana zazzaɓi ya taho ba? Ba za ki iya tuna sanda ke kina ciwo da ya ji labari ya rasa inda zai sa kan shi ba? Ba ki tuna wa'annan duka? Ashe ba kiyayya ya gina mu'amalar ba, soyayya ce. Yau kuma an ce babu, sai kuma a juya baya. Ai no condition is permanent. Babu wani yanayi da dan adam yake ciki wanda zai zama tabbatacce. Wadata ba tabbatacce ba ne, talauci ba tabbatacce ba ne, ciwo ba tabbatacce ba ne, lafiya ba tabbatacciya bace, mukami ba tabbatacce ba ne, kaskanci ba tabbatacce ba ne. Kun bayyance magana na ai? To abin da ka sani, ba wani abin da yake is permanent. Gobe Allah na iya canza rayuwa. Yau ɗin nan, yau yau yau, Bahaushe ya ce wa dare ɗaya me? Wannan magana ce, ku kalle ta ku ji. Yau ɗin nan Allah ta'ala na iya azurta bawa wallahi. Yau ɗin nan ka sha mamaki. Na san bawan Allah da ya gama karatu, ya zauna a gidansu ba yadda ya iya, kuma shine babba a gidansu. Babansa ya tsufa yana ciwo, kullum yana damuwa ina zai samo ya kawo wa gida. Ashe arzikin shi na makalle da mutuwar baban shi. Kawai ranar sai baban ya kwanta ya rasu. Sai ga wani mutum ya zo ta'aziyya cikin mutanen da shi yaron ma bai san shi. Bayan an gama sai ya ce wane ne babban dan marigayi? Aka ce wane ne zo. So koma gefe gida, me background ɗinka na rayuwa? Ya ce ba na komai. Ka yi karatu? Ya ce yanga kwalin ka ya gani, ya ce ka same ni a wuri ka zawa shi gari. Jama'a, Allah yana samun sa a cikin wannan satin bai bashi ya dawo ba, aka bashi aiki mai daraja, aka fara bashi kuɗin farko da ake ce ma kuɗin shirye-shirye. Shi wannan kuɗin shine sai mota, ka kama wurin zama, kai makanka clothing, wato ka sai kayan sawa na zuwa ina office. Wallahi kuɗin nan jama'a duk danginsa sai da suka ji daɗi. Ya ce ni riga nake nema, ayan na da rigar da zan sa. Ya ce gida a cikin gidan babana nake, mota dai na yadda barin siya saboda dole da ita zan dinga zuwa aiki. Mota kaɗai ya siya. Wallahi ƴan uwansa jama'a da suke gidan aure babu wanda bai aika ma maƙudan kuɗaɗe ba. Ku duba shi arzikin shi ya zo bayan mene? Sai da baban ya mutu sannan arzikin ya zo. Ku kalle da Allah ke tsarin sa. Akwai mata da yawa da suka yi arziki a dalilin auren wasu mutane, kamar yadda akwai maza da yawa da suka yi arziki a dalilin auren wasu mataye. Kowa da ka gani akwai irin arzikinsa. Kai bari ku ji, 'ya'yan da ake haihuwa ma da arzikinsu suke zuwa. Za ku yarda da magana na, sai ga kuna da ɗa ɗaya daga ke sai mijinki, kuna shan garin rogo, kuna cin gyaɗa. Ana haihuwan wani sai ku manta wallas kuka sha garin rogo. Da arzikin shi ya taho, in ba ku sani ba, ya zo da wani ƙarin arziki. Ana haihuwan wani sai ku yi mamaki, ku ne ma wai mai dankalin turawa ke tsaya a ƙofar gida. Ba maganar kasuwa kuke zuwa ba, kawowa ake har ƙofar gida don kun isa. Mai manja sai ya kawo har ƙofar gida, waya kawai ake bugawa, ba mu da dankali, kawo har gida. Manjan mu ya ƙare, kawo har gida. Mai nama har gida, mai kuka har gida, mai kubewa har gida, mai daddawa har gida.
Ai yanzu akwai masu kuɗi da yawa wanda ba sa zuwa kasuwa, har gida ake kawo musu abin da suke so, har gida. Arziki yayi ko bai ba? Yayi. Ɗan uwa masu albarka, ba wani yanayi mai tabbata. Idan baka iya haƙuri a lokacin da babu ba, okay, sai in an samu sai ka nuna kai makwaɗaici ne. Sai an samu sai ka fito ka zo ka nuna kwaɗayinka a fili, a yanzu ina yin ka, I love you, I love you sweetie. Ƙarya take yi, ba wani sweetie, ba wani sweetie. Kuɗinka ta gani take ce ma sweetie, kuɗin na ƙarewa za ta koma gidan jiya. I hate you my bitter. Kai ne maɗaci. Da kake sweetie saboda kana da kuɗi, yanzu kai maɗaci ne. Allah ka shirya da mu. To ko ya kamata su ma a nuna musu halacci. Kun fahimci wannan magana ai? Yanzu Allah ya nuna wa mata manzo Allah mai kenan halacci. Bayi da shi sun ce a ci gaba da zama. Babu kaza sun ce a ci gaba da zama. Kayan alatu su gani a wani gida gidansu babu, sun ce ba matsala, mijinmu ya fi mana komai. Haka ya kamata ki kasance ruwa. Idan baki samu a duniya ba, Allah zai baki a lahira. Wani lokaci ma Allah ya ga dama arzikinki na cikin ƴaƴan da kuka haifa da shi. Suna ɗagowa daga lokacin kin yi sallama da talauci. Allah ya baki ƴaƴa maza masu tausayi, ya baki ƴaƴa mata masu me tausayi. Ki ga abin da da baki samu ba kin samu daga baya. Jama'a, ku je ku duba tarihi ku ga yadda matan manzo Allah suka yi wadata da arziki bayan rasuwansa a sakamakon haƙurin da suka yi. Jama'a suna yana rasuwa, me sai na Abubakar ya ce? Sai ya ce manzon Allah ya yi wata magana. Kar ku manta. Ya ce ina haɗa ku da Allah. Ka tuna saƙon? Me yake cewa? Eh, ban da wannan. Ba la nuru ma taraknahu sadaqa ba. Hadithin da sai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ga masa sayyidina Abubakar, yake ta urqubu Muhammadan fi ahli baiti. Lalle ku kula wa manzon Allah game da wane ƴan gidansa. Kuna ji na yi? Yace udhakkirukumullah fi ahli baiti. Ina hada ku da Allah ƴan gidana kasu wulaƙanta. Ina hada ku da Allah ku kula min da ƴan gidana. Haba, manzon Allah na rasuwa, kowane sahabi sai ƙoƙarin sa jalinsa a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga sanda manzon Allah ke da rai, idan ya rasa bai ga musu. Kuma ko ɗan gidan matayensa ne ya zo gidan, annabi zai taka masa burki. Kar ka sake ka je gidanku ka ce gidanmu babu wani abu. Abdullahi dan Abbas yana zuwa gidan manzon Allah har ya kwana. Saboda wa yake zuwa? Saboda Maimuna. Maimuna kanwar mamarsa ne. Maimunatu bintul Harith al-Hilaliyya kanwar Ummu Hakim ne bintul Harith, matan Abbas. Abbas ibn Abdul Muttalib. Dalilin ta Abdullahi dan Abbas na zuwa. Ban san ko kuna ganewa ba. Sannan gashi a gefe guda dan ammin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwana, amma duk matsalar da ya gani bai zuwa ya faɗi dan manzo Allah ya hana. Abdullahi dan Umar na zuwa gidan manzo Allah har ya kwana saboda wa? Saboda Hafsa. Saboda wane? Hafsa. Ummu Salama, ɗanta Salama da Zainab diyarta ƴan gidan ne, kuma suna fita su je gidan ƴan uwa, ba sa faɗi dan ya hana. Jama'a, wannan ma wata tarbiyya ne. Ya kamata mu koya ma ƴaƴanmu ba duk matsalolin gidanmu za su je gidan ƴan uwa suna faɗi ba. Inna wallahi yau gidan su guggo ba su ma dafa abinci ba. Ba ruwan su, shiru da bakinsu. Ba dalili ba ne. Sun jure hakan, to kara je a faɗi. Sirikan manzon Allah da suka bashi ƴaƴa masu kuɗi ne. Sai na Abubakar na da kuɗi, sai na Umar yana da nashi, sai na Uthman da aka ba aure yana da nashi. Dukkaninsu gaba ɗaya ba sa sanin halin da gidan manzo Allah ya kwana, kuma akwai ƴaƴansu a ina a gidan, akwai Aisha, akwai Hafsa. Ba sa sani. Manzo Allah bai bari ya bari ba, dan ya koya ma al'umma sa tarbiyyan ka dinga rufa ma kanka wa asiri. Ba koyaushe ba ne zaka dinga kai karan Allah wurin halittun Allah. Kai karan Allah wurin halittun Allah, ba ni ba ni ba ni ba ni. Su ma kansu mutanen wataran za su gaji da kai. Ƴan uwa masu albarka, duka wannan ababen gaba ɗaya matan annabi sun samu wadata bayan rasuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga Aisha Allah ya kara mata yadda da sauran mataye, sai da suka wayi gari Abdurrahman dan Auf ya ware musu raƙuma biyu. Duk shekara zai ba su sababbin raƙuma, matasan raƙuma guda biyu, ta hau ɗaya ɗora guzurinta ɗaya, ta faɗi yawan ƴan rakiyanta zuwa umra. In ta ce da mutum 50 zan tafi, gaba ɗaya ɗan Auf sai ya ba su kuɗin guzuri.
Aisha na kan raƙumi ɗaya, kayanta na kan raƙumi ɗaya. A je umra a gama kuma a yi mai a dawo. A binciko a gidan, duk wanda ya zo bako sai ya ce gidan Aisha, sai ya ce gidan Ummu Salama, gidan Hafsa, gidan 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 gidan. So da abin da da babu a gidan yanzu akwai. Dama mahaƙurci mene? Kaga sun yi haƙuri, arziki ya zo musu daga baya. Sabani yadda muke muwa yanzu. Miji bai da shi shikenan sai a yi ta me? A yi ta tunanin wannan ina abe ma kamata a je ko ina ba, amma raba auren tintini. To a raba aure tintini. Wa ya gaya muku cewa arzikin shi baya gaba? Kila arzikin shi gobe ne. Yanzu malami na haka yake da, ai ba haka yake da ba. Ko tun yana hawa dan, tun yana tafiya a kafa ko har ya hawa mashin. Yanzu mota yake tukawa. Arziki ne ko talauci? Kai yana ma gina gida wallahi. A shi gidan ba an wuce wuri? Ai da ma yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina mene? Utul ilma darajat. Allah na daga darajar masu wa ilmi. Ka'ida ce zaunanniya. Kuma ɗalibin jami'a, kuma shekarar nan zai gama digirinsa. A shi kenan ba? To me a ciki? Kuma yana da sana'arsa a hannu, kuma mai ƙarfi. Mai ƙarfi yana nan ma in ya gana sai ya waya kuma a mai sana'ar shi. Kuma ya je an shi ɗan canji ya zuba alju. A in ma da informa ya je ya gaya musu. Kaga an kama shi sai Allah ya so. Eh, amma an kama shi sai Allah ya so. Allah ya sa mu dace. Abin da nake nuna mana shine, me yasa mutane suke gani kamar talauci da arziki a hannunsu yake? Da talauci da arziki duk a hannun Allah yake. In ya talauta ka kai haƙuri ka jure. Dama rayuwar abu biyu ne, as-sabru ne da ash-shukru. In aka jarabce ka kai as-sabr, in aka baka ni'ima kuma ka zama ash-shakir. A magabata an samu wata mata kyakkyawa, duk nan ba mai kyanta, duk Rigasa ba mai kyanta, duk Kaduna ba mai, duk Najeriya ba mai kyanta, duk duniya ba mai kyanta, kyakkyawa. Mijinta kuma to masha Allah la quwwata illa billah. Eh, ai shiru dai. Shikenan ranar suna zauna na dan hira namiji da wa mata. Sai ce mai gida da ni da kai fa dai yan aljanna. Sai ce ke kuma ya aka kika bance wannan magana? Ta ce a kaga kai Allah ya maka, ni Allah ya mun jarabawa da kai. Kun bayyance na ai? Allah ya mun jarabawa da kai, nayi haƙuri. Kun bayyance magana ai? Kai kuma Allah ya ma kyauta da ni, kai me? Kai godiya. To kuma da dama ta ce innamal jannatu lishakirin was-sabirin. Ta ce dama aljanna na masu haƙuri ne da masu godiya. To kaga kai kai godiya, ni kuma na yi wa. Shikenan tsara ka duk za mu je aljanna. Sai suka fashe da dariya. An gane saƙon ai. Haka abin yake. Kana cikin talauci kai haƙuri, kana da wadata kai godiya. La in shakartum, in kana da ni'ima kai ta addu'a kada Allah ya amshe ta. Annabi da kansa yakan ce Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik. Allah dan Allah ka ɗauke min ni'imar da ka bani. Annabi da kansa yakan ce ya Allah ni'imar da kai mun ka ɗauke. So da ka bawa ya dinga addu'a an masa ni'ima kada Allah ya ƙwace. Kuma daga cikin abin da ke sa a ƙwace sabon Allah. Kana sabon Allah, Allah zai zara ni'ima cikin sauƙi baka ma gane an zare ba. Sai da ka tashi farga sai ka gane wallahi bata. Bata. In na karatu ne sai ka zauna gaban jama'a Allah ya riƙe faifan karatun ya shafa kwakwalwar ka kasa faɗin komai, hikima ta ƙwace har mutane su gane Allah ya ƙwace hikiman. Saboda dama shi ke ba da, wallahu akhrajakum min butuni ummatikum la ta'lamuna shay'a. Allah ya fito da kai daga cikin mamaka baka san komai ba, daga baya ɗauko ni'iman ilimi yeme wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Ai baka sani ba aka baka. To rana guda sai amsha kayan shi. Dukiyar ai baka sako cikin mamanka da daloli ba, rana tsaka Allah ya me sai ya ƙwace kayan shi. Hikimar yutil hikmata me man yasha wa man yutal hikmata faqad utiya khairan kathira. Sai ka taro ko Allah ya tabbatar maka. Kun gane ko? Saboda kai uwa mu dinga tsara ni'ima ta hanyar da'a. Me yake tsara ni'ima? Da'a. In kana da ni'ima ka dinga ma Allah da'a sai Allah ya tsare ma. Ya baki ni'ima kyau, mai gidanki yana cewa wance kina burge ni, sai ki tabin Allah, sai ki tabin Allah. In ki koma girman kai da nuna isa da nuna fankama da in kin bata mai rai ba za ki bashi mai haƙuri ba, da in rai ya ɓaci ki ce ka sake ni ma, ka sake ni sai me, ni na da wata matsala ne, ka san na da masoya na sun fi dubu. To daga ranar kin taro maci da Allah, kin taro faɗa da Allah. Allah ya ce okay, an ga miki kin siyo kin a kasuwa ne ba ni na baki ba. Rana guda Allah zai ziyarce ki da wani ciwo, cikin kwana 7 ki tsomare. Likita ya ce a dinga baki kaza da kaza, ana baki kaman ba a baki.
Kuma likita ya sallamo ki da asibiti ya ce kin warke, amma jiki ya ki koma, kyau ya ki koma, baki ya wani tsomodo, ido dai ya biya tattamuke, kin zama wani abu daban. Ina gaya miki gaskiya, ki ta roƙo Allah din da kike ki ce a saki addu'a, ki koma ki waiwaya me ya jawo miki wannan matsalar. Kina da kyau ne sai kika yi alfahari. Allah baya son alfahari. Inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalan man kana mukhtalan fakhura. Allah baya son duk wani mai alfahari, duk wani mai nuna ya isa. Allah baya son wannan. Yana son ka zama mutawadi. Mutawadi, ka dinga tawadu. Duk ba abin da kake da shi akwai wanda yake da wanda yafi naka. Wa yake a kyau? Ɗan uwa, Allah ya kai ku aikin haji. Ku ce amin. Idan kina jin ke kyakkyawa ne sai kin yadda kanki. Na rantse muku da Allah. Shi yasa kada Allah yana cewa fa man farada fihinna alhajj me fala rafatha wala fusuq. Allah ya ce kar ka je yin fasikanci, kar ka je kallon matan mutane, saboda wallahi a aikin haji sai ka ce ashe kai mummuna ne, kai ashe ba kowa ba ne. Sai ka ce kai ashe ba kowa ba ne. In kina jin ke mace ce, Allah ya kai ki aikin haji. Abawa, ki ga wata irin kalan fata mala, ka ga wata irin mace mala, ka ga wani irin diri mala. Na rantse da Allah, in ba ibada ya kai ka ba, ko in baka hankali ba haka za ka yi, ko kyamta ido ba ka. Allah, an taɓa samun wani ɗan wata ƙasa, ko Najeriya ne ko wata ƙasa ne, an riga an sa CCTV tana duba me yake faruwa a dawafi. Wani da ya ga wata ya kasa haƙuri, kuma kusan wuri ne da ake gwada tsoron Allah, sanda akwai sanda dawafi ke cuɗewa maza da wa a tare, musamman tawaful ifada na ranar 10. An daɗe da ihrami a jiki, an kwana Amina, an tashi ran 9, an wuce mai Arfa, an wuni kafin rana ta faɗi an wuce ina Muzdalifa, an kwana, gari na wayewa, an je Mash'aril Haram, an dawo Mina, an yi jifa na jamrat gaba abin da Jamratul Aqaba guda ɗaya, an ce a zo maka ai tawaful mai ifada. Kowa Allah Allah yake rabu da ihrami, mai tamattu'i ya gaji, mai ifradi ya gaji, mai qirani ya gaji, kowa ya gaji. Gashi ya fuffuto ma mutane, kumba ta fuffuto, kowa na so ya cire. Masu kiba zafi ya ishe su da yadda ihrami yake yana da kauri. Allah Allah suke su cire su sa kayan gida. In aka zo dawafi haka za ga ana tafiya jiki na makale da jiki saboda yawa da cinkoso. Ga namiji ga mace, ba wanda ya san waye a wurin. So da tsabar cinkoso aka samu wani mara imani mara mutunci da ya ga wata ya kasa juriya, ya je ta bayan ta ya makalkale. CCTV ta nuna shi cewa ba lalurar tafiya ba ce, shi ne ya dinga makalkalewa, domin akwai inda ya kamata a samu tazara tsakaninsu, ko a wurin shi baya ba da tazara. Haka askar suka zo har tsakiyar jama'a suka yi cap da shi. Abin da zai baka haushi shine ana ɗauke shi kuwa sai aka samu tabbas a jikinsa akwai alamar abun, akwai abin da yake a jikinta. Shi sa ta Allah cewa Allah fi min ma'budat, ya ce fa man fi wanda ya fi a malafi wa man khara yake ta kai ku bi amli mani ya tabbata cewa tsoron wuri da yanzu mutum zai abin da ba gani ba. Allah ta'ala ya wasu ta'ala ahana annabi sallallahu ya ka aure lokacin kuma hana canza ta ya ko ta ya bi amma malaminu ce sai wadda ne masa laka yanga wadda iya maka a daki wannan tana inda laki kai mata masa, amma mata ya ba saki da ya aure ka an tsaya da tara ima fatula idan gine in halta ga ya Allah kad malaka Allah alaihi. Bayan doka bayan wata tara annabi ya maki ba na ma ke tariya da Ibrahim ta masa da mene Ibrahim hijja ta wata hijja ta takwan hijira ma ta mu ya falahu 70 yau ce kusa duniya wa ta san wa asharata ya shekara ne 10. Dan albarka magana Ibrahim akwai sami amma lokacin Ibrahim mu'azzam ya rasu ane na ya dama aina lillah Allah kuma an sun zo hawaye su Kuka. Abdurrahman Auf radiyallahu anhu, ya Abdurrahman Auf, Allah ya Rasulullah, ku manzo Allah kana yi ma kuma kai alu alu kana yi da mutane a yau ba. Fa sai ce ina Aufin, ya kai Abdurrahman, innaha rahmatun, kukan da kage ina yi na tausayin yaron ne. Na mene? Tausayin yaron nake. Naga irin yadda rai ya fita a jikinsa. Mala'ika bai masa sauƙi ba, shi ma tare da yaron an jijjiga shi, an karkada shi, aka cire ran, shi ma ya ji ɗacin rai, ya ji ɗacin fitar rai. Shine nake masa hawaye saboda tausayi. Thumma atba'aha bi ukhra, annabi ya biyo da wani hawaye. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce innal ayna tadma, ido dole ya hawaye. Ko naki ne aka yi miki rasuwa dan kin zubar da kuka, hawaye ba laifi ba ne. Zubar da hawaye ba laifi ba ne. Ya kamata mai makan mu gyara. Wani zai zo yana kuka dan dan uwan shi ya me, sai a ce ya daina kuka. Kar a ƙara hana mutum kuka inda sunan shi kuka. Manzo Allah yayi kuka. Allah ya sa kuna jina. Abinda ba a so shine kururuwa. Kun ji? Kururuwa ne ba a so, ba kuka ba. Eh, ta ihu, ina zan sa kaina, wayyo Allah, shine haka. Na mutu na lalace, bango na ya faɗi, mai rufa min asiri ya faɗi, kai ne uwata, kai ne ubana, ka tafi, ina zan sa kaina? Wannan ne ba a so, wannan ne ba a so. Allah ya sa kuna ganewa. Innal ayna tadma, ido dole ya hawaye. Ka rabu da lovely somebody to you, mutumin da yake affectionate, ka san matsayin shame a wurinka, very intimate, mutumin da ka san alaƙarka da shi, a very important person to your life, yana da amfani da rana ga rayuwarka, kuma me a ce wai ya tafi haka, ba dole a ga alama, ai dole a ga alama. Ko malam Muktara ka yi kuma nan ziyarar su, ai ma ya hawaye. Bai da rana? Bai da rana, ai ma ya hawaye. Mutuna ranar shi, sai a ce malami ne ya rasu muna nan, ai dole mai hawaye. Za mu tuna me ke faruwa. Suna kai yan uwa masu albarka, annabi ya ce ido dole ya hawaye, wal qalba yahzan, zuciya kuma dole ta yi bakin ciki, dole ta yi bakin cikin rabuwa. Ita mene? Ita zuciya. Wala naqul, annabi ya ce amma ba za mu yadda bakin mu ya furici da komai ba, illa ma yurdi rabbuna, sai abin da zai yarda da Ubangijinmu, mana sai irin kalmar da Allah ke so a faɗi. Ba za mu faɗi kalmomi munana da Allah baya jin daɗin su ba a dalilin aukuwar musiba. Annabi ya ce wa inna, lalle mu ɗin nan, li firaqik, game da rabuwa da kai, ya Ibrahim, ya kai Ibrahim, la mahzunun, wallahi muna cike da damuwa. Ibrahim, ina matuƙar sanka, Allah ya raba da kai ba don bana sanka ba. Manzon Allah ya faɗi wannan magana. Ashe ba laifi ba ne don ka faɗi wasu kalmomi irin wa'annan, amma banda irin kalmomi da zai dinga kora tauhidi, kora tawakkali, kora kaza, tamkar babu Allah. Dan wani ya mutu, Allah ne ya mutu? Ba Allah ba ne ya mutu. An gane ko? Wannan hadisi ne ingantacce wanda malamai suka fitar, riwaya daga ummuna Aisha, Allah ta'ala ya kara mata yadda. Malam ya ce wa amma riwayatu, akwai wata riwaya da ake cewa salla ala ibnihi Ibrahim, cewa annabi ne ya masa sallah, falam yasih, ba annabi ne ya masa sallah ba, annabi ya bari ne a yi masa mene? Sallah. Wa akhraj al-imam Ahmad fi musnadihi, Imam Ahmad ya fitar a musnadinsa, anna Anas bin Malik su'ila, Anas dan Malik an tambaye shi, hal salla Rasulullah sallallahu alaihi ala ibnihi Ibrahim, shi manzo Allah ya ma ɗansa Ibrahim sallah da kansa? Qala la adri, ya ce kai, ban san haka ba, ni kan ban ga an yi haka ba. Sai ya ce rahmatullahi ala Ibrahim. Anas ya ce Allah ya ji kan Ibrahim dan manzon Allah, law asha, da ya rayu kuma ya zama ƙofar annabtaka bata kulle ba, kana sadiqan nabiyyan, da ya zama wane? Siddiqan nabiyyan, da ya zama annabi mai gaskiya. Ma'ana da ba a rufe ƙofar annabtaka bayan wa manzo Allah ba, kuma a ce ya rayu, to da shi ma zai zama mene? Annabi. So da yana daga cikin yaran da annabi yake so matuƙa, don an ce annabi har yana kama hannunsa yana dan fitowa da shi waje. Ka san irin wannan yaran suna da mene? Suna da shiga rai, sai a ce wuf, an karɓe maka shi. Walau kana salla alai, inda a ce annabi ya magawansa sallah shi da kansa, lam yakhfa dhalik ala Anas, da hakan ba zai boyi ga Anas ba insha Allah.
Wa qad khadamahu, ai Anas ya ma annabi hidima 10 sinin, tsawon shekara nawa? 10 yana gidan. In hadda annabi ya ma ɗansa sallah da kansa, to da mene? Wasu suka ce ba a yi ba, wasu suka ce a an yi, amma kuma ba shine ya masa ba. To wancan aya da muke karatu akan ta, wa kana Allahu ala kulli shay'in me? Allah ta'ala ya kasance mai sa ido ne da kulawa akan kowane irin lamari, raqiban kenan, hafizan. Wa min huna, daga cikin sa idon sa, ita'u kulli dhi haqqin haqqahu. Allah yana ba duk wani mai haƙi mene haƙƙinsa. Kenan matar da ta zabi zama da kai ba ta da baka da shi, to mata ce da ya kamata ita ma duk lokacin da aka ce an samu wani ci gaba ai waiwaye al'amarinta. Ita ma kuma idan ya zama in ya zama ta yi wani abu na ba daidai ba, a fi haƙuri da ita fiye da kowa, domin ta yi haƙuri da kai tun baka da shi. Ta yadda a kwana ba a ci ba, ta yadda ana ma mata buƙatu a sallah da waye, ita ba ya mata ba, ta yadda ta gani a jikin wasu ta kau da kai ta yi haƙuri. To ya kamata ita ma idan ta yi ba daidai ba a yi mai a dinga ɗaga mata ƙafa, ba kuma duk ƙaramin abu a ce ta yi laifi ba. Ai ya kamata a duba alkhairanta ita ma, ko ba haka ba? Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah yana nuna masa mata yana sun cancanci tukuici domin su ma sun maka rana a wani lokaci. Bi qadri al-maslaha, gurgudan maslaha, ala wifqi muqtada iradatihi ta'ala, bisa abin da ya dace da abin da nufin Allah yake hukuntarwa. In wa masu albarka, Ibn Kathirin rahmatullahi alai a littafinsa, littafin tafsirinsa, riwaya ta zo daga Abdullahi dan Abbas da Mujahid da Imam Dhahhak da Imam Qatada ibn Di'ama as-Sadusi da Ibn Zaid da Ibn Jarir at-Tabari, dukkaninsu sukan ce ayan nan, anna hadhihi al-aya nazalat, ayan nan ta sauko ne mujazatan li azwajin nabi, dan ta zama sakayya da tukuici da ta goma shi da kyauta mai gwabi ga matan wa annabi, waridan anhun, kuma Allah na nuna ya yarda da su kenan, ala husni sani'ihinna, saboda kyakkyawan irin abin da suka aikata, fi ikhtiyarihinna Allah, inda da aka ba su zabi suka ce sun zabi Allah wa rasulihi, sun zabi manzon Allah, wa daril akhirah, suka ce sun zabi gidan lahira. Lamma khayyarahunna rasulullah, lokacin manzon Allah ya ba su zabi, falamma ikhtarna rasulullah, da suka zabi manzon Allah, kana jaza'uhunna anna Allah ta'ala qassarahu alaihin, sai ya zama sakamakon su Allah sai ya takaita manzon Allah akan su, ya ce to tun sun zaɓe kaman takaita ka da su kadai. Wa harrama alaihi an yatazawwaja bi ghairihin, ya ce daga yau mun haramta maka kakka ƙara auren wata mata, au an yatabaddala bihinna azwajan, kuma kada ya canza wata daga gare su, walau ajabu husnuhun, ko da ken ya mene ya me ya burge shi, aka ce in dai banda ku yangi su kadai ne kadai aka da zai iya mallaka. Malamai sun yi magana akan maganan canjin mata, suka ce a jahiliya su suna da wata al'ada na canjin mata. Ya suke yi? Kawai sai mutum ya zo gidan mutum sai ya ce masa, bari in canza maka mata na da taka mana zuwa wani ɗan lokaci. Dukansu matan larabawa ne, masu manyan idanuwa, farare ne, masu gashi a kafaɗa, masha Allah, jirarru ne, bari canza maka mana. Jahiliya suna da wannan. Abu Huraira ya zo da hadisi a cikin Musnadul Imam al-Bazzar, ya ce kana al-badal fi jahiliya, a jahiliya suna yin musanye, an yaqula ar-rajulu lir-rajuli, mutum sai ya ce ma mutum, ana ji na ai, mutum sai ya zo gidan mutum ya ce masa, mu canza da ni da kai, badilni imra'atak wa ubadiluka imra'ati, mu sanya mun matarka in baka tawa mana. Ai tanzila li, ka sauka ka ban min taka ka tafi abinka, wa anzilu lak, ni ma in fita daga gidan in ban maka tawa. Fa anzalallahu, sai Allah ya hana, ya ce wala an yatabaddala bihinna me min azwajin. An ce lokacin da ayan nan ta sauka, wata rana akwai wani mutum mai suna Uyayna ibn Hisn al-Fazari ya zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa dakhala, sai ya shiga kai tsaye, wa indahu Aisha, Aisha na zaune kusa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa dakhala bi ghairi idnin, sai shi Uyayna ya shigo bai nemi me izini ba, kawai ya fado gidan. Fa qala lahu Rasulullah, sai manzo Allah ya ce masa, fa aina al-istidan, ah, ina maganar neman izini ya Uyayna, kawai ka shigo min gida baka ce in baka izini ba. Fa qala, sai ya ce, ya Rasulullah, masta'adantu ala rajulin min Mudar منذ adrakt, ai tun nan zama baligi ban ƙara neman izinin shiga gidan kowa ba, kai tsaye nake fadawa. Kun ji ai?
Kaji mai ƙarfin hali. Yace ani tunda zama baligi ni ban ƙara neman izinin shiga gidan kowa ba, kai tsaye nake faɗawa ni. Ce to, ya ce to Allah ya shirye ka. An gane ai. To da ya haka sai kuma ya ce ma annabi, man hadhihi al-humaira ila janbik, wannan faran yarinyan fa da take gefen ka wace ce? Ya ce ma wani manzo Allah, wannan ya farar fa ta gefen ka wace ce? Fa qala rasulullah, sai manzo Allah ya ce hadhihi Aisha Ummul mu'minin, Aisha kenan uwarwa mu'minin. Qala, sai ya ce afala anzilu laka an ahsanil khalq, bana janye maka ba daga matata mafi kyawun mata, kai ma sai ka janye min kaɗan bani wannan. An ji ai, wato mutumin shi ya musulunta amma yanzu akwai barbashin jahiliya a tare da shi. Kun bayanci magana na yi? Eh, ce bana dan janye maka ban baka kyakkyawan mata na, kai ma kaɗan ban wannan ejjan. Kala, sai manzo Allah ya ce ya Uyayna, inna Allah qad harrama dhalik, ai Allah ya ce wala an tabaddala bihinna min azwaji, ai an riga an haramta babu kuma. Sai ya ja haushin haramta wanda aka yi tunda bai samu wa ba Aisha. Falamma kharaja qalat Aisha, fitansa ke da wuya sai Aisha ta ce man hada, waye wannan ne? Qala, sai manzo Allah ya ce hada ahmaqu muta, wani wawa ne da mutanen shi ke masa biyayya. Wa innahu ala ma taraina, shi ɗin nan da kike gani la sayyidu qaumi, a jama'ar sama shine shugaba, mai anguwa ne, amma kin ga yake da irin wannan danyen halayen, irin munanan ɗabi'u wanda Allah da ya kyauta. Ƴan uwa masu albarka, wannan shine irin tukuicin da Allah ya ma matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan muka kalla wannan yake nuna mana Allah ta'ala yana kallon irin rayuwar da bayinsa suke. Har ke da ba za a yi wahayi yanzu ba, wallahi in kika zama mai sassauci da daga kafa da alheri, kika zamo mai kyauta, kika zamo mai kyautatawa ga rayuwar aurenki, wallahi Allah ya sani, kuma zai miki sakayya ta inda baki tsammani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ayyuma imra'atun matat wa zawjuha radin anha dakhalat aljanna. Duk matar da ta rasu mijinta na mai yarda da abin da take masa, sannan hakika an riga an bata automatic ticket na shiga ina? Aljanna. Jama'a ku ji wannan hadisi. Duk matar da ta rasu mijinta kullum sai da ya ce Allah ya saka miki da alkhairi, Allah ya ji kan iyayenki, wance na ji daɗin haɗuwa ta da ki, wance ina miki fatan alkhairi, ko kin sani ko baki sani ba, wance Allah kaza Allah kaza, aka mutu a haka, ina tabbatar muku wannan mata, in ji manzon Allah, ta kwantar da hankalinta, aljanna kaman ubanta ya gina sai ta shiga. Ka san dai uba ya gina gida na daɗi, ai wanda zai fara zuba su ne wa? To ina tabbatar muku wallahi kaman babanta ya gina sai ta shiga aljanna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Iyaye mata, kuna da hanyoyin shiga aljanna masu tarin yawa. Ku kuke samar da natsuwa, da za ku daure ma samar da natsuwan nan aljanna za ku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan wurare daban-daban, wuri daban-daban ya faɗi. Dubi hadisin manzo Allah yake cewa idza da'a ar-rajulu imra'atahu ila firashihi fa abat, duk mijin da ya kira matarsa zuwa shimfiɗarsa ta kiyarda ta zo, fa bata wa huwa ghadbanan alaiha, har ya kwana yana mai fusata da damuwa da gintsa sha'awa cikin damuwa na taki zuwa gare shi, la'anat hal mala'ikatu hatta tusbiha, mala'iku za su tsine mata har sai an kira sallar asuba. Tun daren da ya kira ta za su dinga cewa la'anatullahi alaik, la'anatullahi alaik, la'anatullahi alaik, sun dinga kina hagari yawai, kina bacci ana tsine miki. Fassarar la'anatullahi alaik, Allah ya jefa ki wuce ya nesanta ki daga rahama. Wannan ya nuna kenan idan mace ta zama mai miƙa wuya gawa mijinta, to maimakon tsinuwa kuma me za a yi? Ban ji ba. Yabo za a yi mata, yabo mala'iku za su yi mata. Ai mala'iku suna mu'mine addu'a, alladhina yahmiluna al'arsh wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladhina amanu ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم ربنا وادخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته.
Ku kalli abin da Allah ya ce, mala'iku ma suna mana addu'ar gafara. Kuna da hanyoyin shiga aljanna da yawa. Kuna iya killace mu daga matan da ke waje, ku hana mana sha'awarsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya hangi wata mata a waje ta burge shi, sha'awar ta ya zo masa rai, ya dawo zuwa gida zuwa ga matarsa. Ya ce domin duka tsokar iri ɗaya ne. Ya ce a tattare da ta wajen tana da irin abin da na gida ma ban ji ba take shi. To yanzu mutum ya yo kwana ya dawo, ke kuma kin ki ba shi kyakkyawan tarba, rai zai ɓaci ko ba zai ɓaci ba? Allah ba zai baki ba, ba zai taɓa yafe miki ba. Idan kuka ba da dama kyakkyawa na zamantakewa, wallahi zina za ta ɓace, za a nemi zina gaba ɗaya a rasa. Dama me ke kawo ta? Ba a aure ko ba a samun natsuwa da abokan zama, dole zina ta faru, dole zina ta faru. Yana da sha'awa ai. Ko ke ce idan mai gidan ke dinga juya miki baya kina da buƙatar shi, sai kin daure ba za ki zina ba. Ko aure ya tsada, shi ma yana kawo zina. Sadaki 250,000, akwati 600,000, kama ɗaki self content naira 170,000, two bedroom flat naira 300,000, ɗinkunan da za ta yi naira 180,000. Bai aure ta ba sai da ya kashe miliyan 1 plus. Alaminu ku shirya abin ba sai a hankali. Mun riga mun wuce nan, mun wuce nan. Mun yi tun kamar mun san zai tsada, muka yi maza maza muka yi muka wuce. Ba ruwan mu yanzu. Duk wanda ya ce zai aure yanzu, to ku tashi addu'a, ku tashi addu'a. Abin ya wuce hankali. Kwana-kwanan da muka je tambayo wani sadaki, aka ce mana 150. Muka yi ta kai goro kai mari da shi wanda muke tattauna sadakin. Ce musu ya wai don me suka zo da ni? Na daddanne shi da ayoyi da hadisai. Shi wai don me aka zo da ni? Suka ce dama wai da gangan suka je da ni. Inda nake shiga ba nan nake fita. Ce kai baka san manzon Allah ya ce ba. Ya ce to nawa kuka rage? Ya ce a zo a daidaitu mana dai. Ya ce to 140. Na ce ana nan dai ai. Kar ku manta shi zai kama haya, shi zai da ƙyar muka haɗa 100,000. Da ƙyar, da ƙyar aka yadda 100,000. Tsadan ya yi yawa, ya yi yawa da yawa. Annabi yake cewa a'zamun nisa'i baraka aisaruhunna mauna. Yace matar da tafi kowace albarka wadda kashe kuɗi a aurenta ya zo da mene sauƙi, tafi kowace albarka inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wanda aka tsawwala kuɗi, shi abin da miji yake kallo tamkar siyo ta yi. Wannan yasa dina ta bata masa rai, sai ka ji baya haƙuri. Ke ba fa kyauta aka bani ke ba, kuɗi na sa na siyo ki, ba za ki mu wulakancin sa miki ido ba. Amma aka mai sassauci, shi ma sai ya duba. Duk da duka ɓangarorin ana kashe kuɗi, amma matsalar guda ɗaya ce. Ya kamata a ce duk ɓangarorin a dawo a daidaitu ne, a daina kashe kuɗin. Ya yawa, ya yawa. Duka ya kamata a zauna a yi consensus, a samu daidaituwa. Irin kayan da ake kaiwa a rage su, tsakani da Allah a rage su. Ni ina faɗin wannan da babban murya, tsakani na da Allah a rage su. In ba haka ba, ina rantse muku da Allah, zina za ta yi yawa, zina za ta yi yawa. Bazawara ce ba muka je aka ce mu je a sa sadakinta, sai gashi ta ce sadakinta 100,000, kuma yayanta biyar a can gidan da ta haihu, kuma ta ce sadakinta 100,000. Ƙarshe me ya faru? Da ƙyar, da ƙyar, ni sai da ne wani abu ma na ce to shikenan, tunda kin ce 100,000 ne, kai tashi mu je mu gaya masa. In ya ga zai iya samo 100,000 ya samo, in ba zai iya ba sai a haƙura da ita, akwai irinsu da yawa. Sai ta gani an na tashi ta to me ya kawo kuma haka? Ba sai a zauna a tattauna. To ta ga ta leko za ta koma. Eh, kan ka ce ko bare muka zo muka haɗa naira 50,000. An ji ai muka haɗa 50,000. To kaya fa? Ta ce ba matsala, ai kin sa kaya kwaliyarsa ne, birgewarsa ne, za mu gaya masa ya samu ya yi abin da zai iya yi.
Alhamdulillah, muka karfafe shi, aka samu wata kyakkyawar akwati haka ƙarami, aka sa mata yan atamfofinta guda shida, ciki akwai shadda biyu, akwai leshi guda ɗaya, aka ɗan zuba mata wasu 'yan kayan makeup, aka yi abubuwa dai. Masha Allah, mu muka kai, ba ma mata suka kai ba. Mu muka kai da kanmu. Nan gaba za mu hana a kai saboda tsegumin da ake yi. Ai ana tsegumin aka je aka yi. Sai ga an fara cewa bai kama da irin na wance ba. Ka ji ana ɗaga tamba ana cewa wannan ta yi arha. Ɗaga wannan a ce wannan ta fi na wance. Za mu hana kowa kaiwa. Mu za mu kai sadaki, mu za mu kai kuɗin gaisuwa, mu za mu kai akwatin. Za mu hana kowa kaiwa, tunda da kuka kai ba ku jan bakin ku, ku yi shiru. Sai kun yi surutu. Sai mu hana gayyato can din ma. Kuma za mu daina ba mata, baba za mu dinga ba. Da mun je sai mu ba uba. Eh, shi za mu ba. Mu da shi kawai za mu dinga yi. Na'am? Ban ji ba. Har me? Eh, mu za mu dinga kaiwa. Har su mu za mu dinga kaiwa. Ba gishiri ba ne da tabarma da bokiti? Gishiri ne fa da tabarma da bokiti, sai mu gani. Cabbage. Cabbage. Tabarman ma da za mu kawo ta keso za a kawo ta keso. Cabbage yana wari ruwa ya taba. Tabarma kuwa, tabarma tana nan da kibari. Kayan sa ranar da buhun shinkafa? Ya isa, ya isa. Yaushe aka fara kayan sa rana da buhun shinkafa? An daɗe, an daɗe. Kwalin taliya? Ya isa, ya isa. To ya isa, ya isa, ya isa. To shikenan. Za mu roƙi Allah ya kawo ƙarshen wannan matsalar. Ku tattalin arziki na ƙara lalacewa, ana ƙara, shi yasa kuka cika gari. Ku yarda da magana na. Ya isa a saurara aji, a saurara. Na rantse muku da Allah, a sako da farashin aure ku gani. A sako da farashin aure ku gani. Wallahi tallahi, a shekara ɗaya duk sai kun yi aure. Ba ku ji ba? Ku ke cutuwa da zaman. Ba ku gane ba, ku ke cutuwa da zaman. Matsalar taku ce, cutuwar taku ce. Ku ce gidan auren ku ya fi muku. Ba za ku gane wannan ba, ku tambayi zaurawa ku su gaya muku. Ba za ku gane komai ba. Ku tambayi zaurawa su gaya muku matsalar zama bawa ba miji. Ko ba za ku fahimci komai ba, ku tambayi zaurawa. Ku ce ku samu wata bazawara mai kamun kai, ku je ku zauna da ita, ku ce mata dan Allah me matsalar zama ba miji. In ta miki wani karatun sai kin tausaya mata, ke ma sai kin yi kuka. Ai kyakkyawan wadatarka da yancinka a ce kana gidan miji. Wadatarka da yancinka kana gidan miji. Yanzu kuna kalla abin da iyaye suke yi don su gatanta zaman ku a gidan aure. Wasu iyayen har irin wannan lokacin na Ramadan ko sallah sukan sabunta ma 'ya'yansu wani abu su aika musu gidajen aurensu. Ko ba yi? Ke azumi ya taɓa zuwa mamanki ta sai miki cokali a gida? An taɓa? Amma nawa har mu ɗin nan da muke gani mun daɗe da yin aure. Na ga wani abu a ɗaki na, an zo an aje min shi a cikin faranti, na ce me wannan? Sai aka yi dariya aka ce kai dai kawai kai amfani da shi. Ni ta haka wani amfani da abu ban san daga inda yake ba. Sai ta ce mamanta ne ta aiko mata da shi. Har yanzu ana iya aiko musu da wani abu. Mamanta kawai ta aiko mata da shi, ta ce gashi nan ta zuba min kaza a ciki. Aka kuma zuba min na gan shi a gabana. Ni kuma da yake akwai ta bera bari, ina gama na ɗauki waya ne ma na kira maman. Na ce mama na ga wani sabon abu a nan. Sai eh ni ne na ce kawai ta zuba maka kaza a ciki a sha ruwa. Suna kuna ƴan mata wa yake sai mu? Kuma ku gane darajar aure ne? Tsofai tsofai yanzu irin su maman Najan da su maman Yasir da su har su sai ga an aiko musu da wani abu. An ce ga jok nan a sa ma wane ne juice, a sa wane ne, har su ana musu ƴan tsofaffi tsofaffin nan. Ba kawai sai yara ba. Darajojin da ke can na ka ji babu Asiya. Kun ga babu Asiya. Karanci babu Asiya yanzu tana neman Na ce tana neman 60 zan ce. Ban ji ba? 68 kike da shi. Shekara ta 68, amma ta ce har su ma an musu. Har su ma an musu. Na? Dan ma yanzu ta ƙi yadda ne ta koma gidan auren ta yi aure tunda baban namu ya rasu. Da za ta yi auren yanzu tunda a iyayen akwai wanda suke da rai, kan ka ce kobo akwai wanda zai kawo. I Allah ya samu dace. Saboda haka idan muka kalli wannan aya kamar da malamai suke faɗi, Allah ta'ala ya yi ta goma shi ga matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun cancanta a yi musu ta goma shi ko ba su cancanta ba? Sun cancanta? Sun cancanta ko? Sannan ka duba wani abu da Allah yi. Allah sai ya dunkule ta goma shi har da wanda ta zo tun farko farko da wanda ta zo har ina har ƙarshe. Ba a kalli wannan ta fi daɗewa da shi, wannan ai ba ta daɗe da zuwa ba. Ai Maimuna ita ce amarya ta me ta ƙarshe. Daga gare ta annabi bai ƙara auren wata mata. Ita ce amarya ta ƙarshe, daga kanta ba wadda aka ƙara aura cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Ko lokaci. Mu ci gaba.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه ولكن إذا دعيتم فادخلوا فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم والله لا يستحيي من الحق. وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا إن ذلكم كان عند الله عظيما.
Wannan aya da Allah ya karanta, kafin mu ɗauki tafsirinta domin tana da tsawo, za mu faɗi wasu muhimman abubuwa tattare da ita. In Allah ya ara mana rayuwa gobe sai mu ɗauki dogon tafsirinta baki ɗaya. Wannan ita ce aya ta farko da ta sauko game da hijabi da mata suke sawa. Wannan hijabin da kuke sawa, ƴan uwa masu albarka da iyaye masu girma, wannan ita ce aya da ta sauko ta fara samar muku da al'amarin da ya shafi kariyar mutuncinku, kulle jikinku, kada ku zama kuna shiga cikin jama'a ana kallon halittar da Allah ya muku. Mata suna da tsada, mata suna da daraja. Musulunci ya kimanta ya mace, domin ita kayan natsuwa ce, shi yasa ba a yadda ta zama a arha ba, ba ta zama a sake ba, kowa idansa a kanta ba daidai ba ne. Ku kalli matan aljanna a rufe suke, saboda kayan natsuwa ne. Allah ya ce ina mun riga mun sa su hurun ne maqsuratun fil khiyam, wasu irin masu manyan idanuwa, masu hasken ido da tsananin bakin ido, amma fa an takaita su, an killace su a cikin wasu shema, sai mai su kadai, in ba mai su ba, ba mai iya ganin su, su ma ba a yadda su gawa kowa ba. Uwa masu albarka, ayan nan ita ce aya ta farko da ta zo akan maganar hijabi. Al-Imam Ibn Kathir yana cewa hadi ayatul hijab, wannan ita ce ayar hijabi, wa fiha ahkamun wa adabun shar'iyya, a cikin ta akwai hukunce hukunce da ladubba na shari'a. Wa hiya mimma wafaqa tanzilaha qawl Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Ita ce ayar da saukar da ita ya dace da maganar Sayyidina Umar. Umar Allah ya tsara masa yarda. Jama'a kullum ku dinga masa Sayyidina Umar addu'a. Ko kun san Umar shine sanadiyan zuwan hijabin ku? Umar ne yayi tunanin kai a ta ganin mata haka ya kamata a ce An samar da wata doka, ni dai ba Allah ba ne, a san dai abin yi. An ce Umar ne yayi magana. Umar da kansa yana faɗi cikin hadisin da al-Imam al-Bukhari ya fitar, yake cewa wafaqtu rabbi azza wa jalla fi thalathin. Na yi muwafaqa da Allah, na faɗi wasu ababe guda uku, kuma Allah ya tafi tare da ni, ya yi muwafaqa da ni, an saukar da doka akan abu uku. Qultu ya Rasulullah, ya ce wata rana mun zo daidai Ka'aba muna dawafi. Muna cikin dawafi, can mun zo ƙarshe, ya ce sai na matso sai na ce ya manzon Allah, law ittakhazta min maqami Ibrahim musalla. Me zai sa a nan maqama Ibrahim din ba za a samu wani wuri ba, in an gama dawafi sai a dinga yin sallah a daidai maqama Ibrahim? Me zai hana ya Rasulullah a dinga yin wata sallah mana? An ce Umar na rufe baki, sun taka taku biyu sai a ga Annabi ya tsaya. Ashe Jibril ne ya tsaye da shi, ya ce masa wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Shikenan Umar ya ce da dai a samu ana sallah a nan. Kawai sai Jibril ya zo da aya daga Allah cewa a fara sallah a nan. Umar ya ce ayi to ayi. Umar ya ce ayi, Allah ya ce to na goyi baya ayi. Ana nan wata rana ya zo ya ce ya Rasulullah, yadkhulu alaihinna albarru wal fajir, matan nan naka mutumin kirki da mutumin banza, mana da sahabbai da munafukai, su ta shiga gidanka dan an ce kai uba ne, sai ta kallon su a haka babu hijabi ba lullubi. Walau falau hajabtahun, me zai sa ba za ka sa musu shamaki ba ya Rasulullah? Ka sa musu wani kaya mana su dinga rufe jiki. A ce a kalli Aisha da wannan kyan nata, a kalli wancan a haka, wannan bai daidai ba ne a gani na. An ce yana rufe baki, fa anzalallah, sai Allah ya ko aya cewa mene? Wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Sai kawai manzo Allah ya kira Umar ya ce Allah ya aiko aya, ya ce gashi yanzu ba mai zuwa gidan nan ya ce zai ga wata mata ta yi magana da ita fa ce tana cikin mene? Hijabi. Umar shine dalilin a saukar da hijabi. Ya kamata matan duniya gaba ɗaya su yi addu'a ta musamman ga sayyidina Umar. Allah ta'ala ya saka ma Umar da alkhairi. Jama'a, Umar an yi rikici a gidan manzo Allah wata rana. Rikicin ya zo ne a dalilin Mariyatul Qibtiyya. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Hafsa ta je gidan iyayenta ziyara, sai Annabi ya amfani da ɗakin Hafsa, yasa Mariya ta zo suka ɗan keɓantu. Hafsa ta dawo sai ta ga takalman mutum biya bakin ƙofa, sai ta gane takalmin manzo Allah da takalmin Mariya. Tab, sai ta ce ni za a yi ma wannan cin fuskan? Manzo Allah sai ya ji, sai ya kira ta, sai ya ce zo zo, me matsalarki? Saboda Allah a ɗaki na kaza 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 kaza. Sai ya ce ya haƙuri, ya haƙuri, dan Allah ki shiru, biki so ba ko a ɗakin ki haka ba zai ƙara faruwa ba, ki haƙuri. Ta ce wa ai ni wallahi in za a ci gaba da hulɗa da matan nan, wallahi tallahi gidan nan wata ran sai an babbaka shi. Ka Hafsa kenan. Akai abin da za a yi, manzo Allah ce ki haƙuri. Haramtawa shi kike so, ta haramta daga yau. Daga yau ba ni ba Mariya, ba zan ƙara kusantanta ba, dan Allah a zauna lafiya. Sallallahu alaihi wasallam. To ashe Allah bai goyi bayan haramta ta ba. Kawai sai ki ce ga abin da kike so a yi miki, kawai sai Allah ya ko Jibril, ya ayyuhan nabi lima tuharrimu, don me zaka haramta ma ahallallahu laka, abin da Allah me ya halatta maka. Oh, tabtaghi mardata azwaji, kana neman matarka ta yadda da kai kaka samu matsala da ita. To wallahu ghafurur rahim, haramta wanda kai an yafe ma amma bata haramto. An yafe ma da karamta ta amma bata haramto. Kuna ji na ai? To su ai manzo Allah sun yi magana da wa Hafsa, ya ce ka ta ga mu kowa, tace ba za ta faɗi ba. Ana fita sai ta ga mawa Aisha. Ah, tana dawowa a hanya sai Allah ya ce manzo Allah kai magana da kuka yi da Hafsa fa ta ga ma Aisha cewa an haramta wane? Mariya. Tana dawowa sai Allah ta'ala ya ce ka tambaye ta, ka tambaye ta me ya faru. Sai Hafsa, eh mun yi magana da ke kuma kin faɗa. Ta ce ni wa ya gaya maka? Ba ta ce ba ta faɗi ba, ta ce ni wa ya gaya maka? Sai kawai ya karanta mata aya, wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'd azwajihi falamma nabba'at bihi, a yayin da ta ba da labari, wa azharahu Allah, Allah ya tona, arrafa ba'dahu wa arada an ba'd, aka sanar da sashi aka ɓoye sashi. Falamma nabba'aha bi, da ya gaya mata ga abin da take ce ma Aisha, qalat man anba'aka hada, tace wa ya gaya maka? Sai ce qala nabba'ani al-alim al-khabir, masanin da yafi kowa sanin iya abu da me aka yi da me aka tattauna shi ya gaya mu. Kuna bayyana wannan magana? To a nan me zai faru a gurguje?
Hafsa da Aisha sun dan hada kai haka, suka dan ɓata rai, suka yi su kaman ba su yi laifi ba. Allah ta'ala ya ce to ku nemi tuban shi, in tatuba ila Allah faqad mene? Ku nemi tuba a zauna lafiya. Umar ya ji labari cewa Hafsa wani abu ya faru, kuma tana daure ma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Umar ya zo gidan, yana zuwa kusan me ya ce? Yace Hafsa, ni ne babanki, ni ba kowa ba ne. Aisha, kina alfahari da cewa babanki Abubakar ko? Idan manzon Allah ya sake ku, Allah zai musanya mai da wanda suka fi ku. Ku yi hattara. In ji wa kenan? In ji Umar. Yana gama rufe baki sai Allah ya ce asa rabbuhu in tallaka kunna an yubdilahu azwajan khairan min kunna muslimat. Kaga ya ce in aka sake su za a canza. Sai ko ga aya ta zo ta ce lallai za a me? Lallai za a canza. Ai sai suka koma suka shiga taitayin su. Umar kenan. Wannan shine waliyi na haƙiƙa. Wannan ababe guda uku sun tabbata a Bukhari. Umar ya ce ya yi muwafaqa da Ubangiji. Ba wayannan ba ne kadai. Malamai suka ce akwai ababe sun fi 10 wanda Umar ya faɗi kuma aka sauka da mene? Wahayi. In Allah ta'ala ya ara mana rayuwa gobe, Allah ya kaddara mu da numfashi da lafiya, sai mu ɗora sauran daga nan, sai mu ɗora ayan mu ta gaba. Abinda muka daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren mu Allah ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.